Yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman agajinsa da kulawarsa da taimakonsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Allah kai mana albarkar duniya da lahira. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu, ka sa aljannar firdausi ne rabonmu ya Allah. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana masu albarka, ya ku wannan fuskoki masu daraja da kima da martaba, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Qasas, aya ta ainihin wato 68, subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah shi yake halittan abin da ya ga dama kuma ya zaɓa daga cikin wannan halitta ɗin. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yakan zaɓi manzanni daga cikin ainihin wato mala'iku, haka kuma yakan zaɓi manzanni daga cikin ainihin wato mutane ya mai da su annabawa. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san inda yake sanya saƙonsa ya zaɓi wanda ya ga dama. To wannan duka zaɓi ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A cikin haka muka samu cewa Allah ya halitta sammai guda bakwai. Wannan sammai guda bakwai da ya zaɓa, da ya halitta, sai ya zaɓi sama ta bakwai wanda a cikinta ya keɓe ta da al'arshinsa, ma'ana a samanta al'arshinsa yake. Wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al'arshin Allah yana saman ruwa a saman sama ta bakwai. Ya yi haka don ya jarrabe ku ya ga wane ne zai kyautata aiki. Sannan Allah ya halitta aljannatu gaba ɗaya. Dukkanin aljannan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, babu wata aljanna wacce take ba ta da daɗi, babu ita. Amma tare da haka Allah sai ya zaɓi aljannar Firdausi, ya ce ita ce aljannar da duk wani kayan daɗi da yake zuwa wa mutane a aljanna, to daga wannan aljannar yake zuwa. Kuma ita ce aljanna mafi girma da ƙololuwa da daraja a gurin Allah. Kuma ita ce masaukin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka Annabi ya ce: fa'iza sa'alullah aljanna fasaluhul firdaus. In za ku roƙi Allah aljanna, ku ce ya ba ku Firdausi. Tare da cewa kowace aljanna ba ta da matsala, amma babu aljannar da tafi kowace daɗin zama, musamman haɗuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in ba Jannatul Firdausi ba. Kaga Allah ya zaɓi aljannar Firdausi akan saura. Sannan Allah Maɗaukakin sarki sanya ainihin wato daraja da kima da martaba a cikin wannan aljanna. Allah ya halicci halittu kuma ya zaɓa daga cikin halittun, sai ya ainihin wato zaɓa annabawa. Duk halittar da Allah ya yi a duniya kaf, babu halittar da ta kai annabawa daraja, babu halittar da ta kai annabawa kima, ba halittar da ta kai annabawa mutunci, ba halittar da ta kai annabawa tsarki. Wannan shine ainihin wato ittifaƙin malaman musulunci gaba ɗaya. Sannan a cikin annabawan sai Allah ya sake zaɓar manzanni. Manzanni daban, annabawa zuriyan daban. Akwai annabawa zalla, akwai kuma manzanni kuma annabawa. Yasa malamai suke cewa kowanne manzo annabi ne, amma ba kowanne annabi ne manzo ba. Akwai manzon da Allah ya bashi manzanci kuma ya bashi annabta tuntuni, akwai kuma wanda iya annabi Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato bashi. To sannan su kansu annabawan da manzannin, Allah sai ya fifita wasunsu akan waninsu. Ya ce: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sai ya ce: minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce waɗancanan ka manzanni mun fifita wasu akan wasu, faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin darajar da Allah ya yi wa wasu manzanni shine akwai wanda Allah ya magana da su gaba da gaba babu tafinta, irin Annabi Musa. Shi ya samu wannan darajar. Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takalima, falamma jaa Musa limiqatina, sai ya ce wa kallamahu rabbuhu. Lokacin da Annabi Musa ya zo ganawa da mu, Allah ya ce mun yi magana da shi, yana jin mu muna jin sa. Wannan daraja ce ga Annabi Musa. Dan haka Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabawa daban. Wastafa minal rusuli ulil azmil khamsa. To akwai kuma cikin manzannin kansu sai Allah ya ware wasu guda biyar, ya ce babu wanda suka kai su daraja. Shine Annabi Nuhu, shine farkon manzanni da Allah ya yi a duniya. Duk wani manzo da ya zo, ya zo bayan Annabi Nuhu ne. Duk wani annabi da ya zo, ya zo bayan Annabi Nuhu ne. Duk wani wanda Ya zo ya karantar da addini, ya karantar da musulunci, ya karantar da aƙida da tauhidi, to kwaikwayar Annabi Nuhu yayi. Wannan shine manzo na farko. Na biyunsu shine Annabi Ibrahim, abul anbiya'i, baban annabawa ga baki ɗaya. Allah da kansa ya yaba Annabi Ibrahim, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba Nasare ba ne, amma Annabi Ibrahim cikakken musulmi ne tacacce wanda babu shirbagiya a cikin al'amuransa. Wa ma kana minal mushrikina, da ɗaya Annabi Ibrahim bai taɓa yi wa Allah shirka ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi Ibrahim. Na ukun su shine Annabi Musa, wanda Allah ya ambace shi kusan sau 60 da wani abu a cikin Alkur'ani saboda darajarsa da kimarsa da martabarsa. Kuma an ce bayan Annabi Ibrahim babu wanda ya sha gwagwarmayar tauhidi irin Annabi Musa, saboda ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, an kai ruwa rana an dawo da hi inuwa, an yi ɗiban kwai tara tsina na tsakaninsa da annabi abin da Fir'auna, amma daga ƙarshe Allah ya bashi nasara, ya kifar da Fir'auna da mutanensa, kuma ya tseratar da addinin Allah tudun na tsira. Allah ka haɗa mu da Annabi Musa a Jannatul Firdausi. Mutum na huɗu shine Annabi Isa. Annabi Isa ya ga jarrabawa, babu jarrabawar da ta wuce mutane su zaɓe ka su ce kai ne Allahnsu. Ba abin da ya kai wannan bala'i. Ka hana su su ƙi hannuwa, ka yi musu wa'azi su ƙi wa'azantuwa, ka ji kuka su tuntsire da dariya. Duk abin da ka faɗa musu gani suke wannan ma abin da kake faɗa dalili ne da ke ƙara sawa ka zama Allahnsu. Haka Annabi Isa ya sha wahala a gurin waɗannan mutane. Don haka shine mutum na huɗu daga cikin manzanni da Allah ya zaɓa. Na ƙarshen su shine ba abin nan ainihin wato annabin annabawa ga baki ɗaya, manzan manzanni ga baki ɗaya, shugaban halittun duniya gaba ɗaya, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyagiza bihim al-kuffar. Haka dai Allah madaukakin sarki siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya siffanta waɗanda suke bin sa tun daga zamanin sa har zuwa wannan lokaci da muke magana a kai. Dan haka Allah madaukakin sarki ya zaɓi Annabi Muhammad, shine wanda ya zama shugaban waɗannan manzanni gabaki ɗaya. Sannan a cikin waɗannan manzanni guda biyar da Allah ya zaɓa, sai sake zaɓe mutum biyu a ciki, shine Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad. A cikin su biyun duka sai Allah ya sake zaɓar Annabi Muhammad akan Annabi Ibrahim. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa darajoji da yawa. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ambaton manzan Allah, farafa a zikirahu. Shi yasa da na da da na yanzu, kai tun kafin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kafirai da Yahudawa da Nasara ba a haifi iyayen manzan Allah ba ma, amma suna labarin shi. Iyayen da za su haife shi ma ba sa duniya, amma wallahi tallahi suna labarin zuwan Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah da ya tahi dan ya gaya wa Annabi ni'imar da ya masa, ya ce alam nashrah laka sadaraka, shin ba mu muka wanke kirjinka ba? Wa wada'ana anka wizraka, muka sauke duk wani nauyi gabarinka. Wa rafa'ana laka dhikraka, muka ɗaukaka ambatonka. Har zuwa ƙarshen sura Allah maɗaukakin sarki ya faɗa masa waɗannan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa, ya wanke ƙirjinsa, ya ɗaukaka al'amarinsa. To kuma da Allah ya tahi yin ni'ima, sai sake yi wa Annabi Muhammadu ni'ima ta halittar al'ummatai. A cikin al'ummatai Allah ya yi al'umma al'umma, kamar yadda malamai suke faɗa, musamman malaman tarihi suka ce wannan duniya daga ranar da Allah ya samar da ita zuwa yanzu da muke magana, Allah san da ya al'ummai guda 70. Al'ummai, al'ummai, al'ummai guda 70. In na ce al'umma ba ina nufin wato mutanen Gombe ko mutanen Najeriya kaɗai ba, a'a, Allah ya mutane ya yi halitta a duniya su gama rayuwarsu, daga gabaya a shafe su, a sake yin wasu a duniya, sanda Allah ya sau 70. To amma duk cikin waɗannan mutane guda 70 da wannan al'umma da Allah ya guda 70, ba al'ummar da take da ƙimar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu al'ummar da take da wannan mutuncin. Wannan Allah ya tabbatar da haka a cikin Suratu Ali Imran a cikin aya ta 110.
Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kun kasance mafificiyar al'umma, mafi daraja, mafi martabar al'umma, mafi kima, mafi mutunci, wadda aka fitar da ita don ta amfani mutane. Ukhrijat lin-nasi, malamai suka ce wannan jumla ibara ce da take nuna ita al'ummar manzan Allah kai tsaye ita tana amfanar da kanta, wannan kan ba ma kokwanto. To babban makasudin zuwanta shine ta amfanar da wasu mutane bayan ita. Ma'ana kai as individual ya dace a ce kai dama mai amfanar kanka ne ta hanyar addini, ta hanyar mu'amala, ta hanyar zamantakewa, ta hanyar duk wani abu. Inda ake so ka baza kafasitinka, inda ake so a ga gogewarka, inda ake so ka amsa kai al'ummar Annabi Muhammadu ne, to shine a ga kana amfanar da wani, kana taimakon wani, kana agazawa wani, kana tallafa wata al'umma ko wata gunduma ko wata ƙasa ko wata jiha ko wata local government ko wani anguwa ko wani layi ko wasu mutane. Ukhrijat linnas. Daga ciki sai Allah ya kawo misalan abubuwa guda biyu zuwa uku wanda da shi ne al'ummar Annabi Muhammad ta tsere wa kowace al'umma. Shine Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf. Daga cikin aikin al'ummar manzon Allah shine duk inda suka ga abu mai kyau ba sa shiru, sai sun yi magana, sai sun ce ayi kaza. Wa tanhauna 'anil munkari, kuma sai sun hana mummunan abu. Duk abin da bai da kyau, duk abin da bala'i ne, masifa ne, duk abin da halaka ne, duk abin da zai zama tasgaro ne ga al'umma, to al'ummar manzan Allah ba ta iya haƙuri, sai ta yi magana. Wa tanhauna 'anil munkari. Abu na uku shine wa tu'minuna billahi. Bayan kun hana wasu, kun saka wasu, to ku kanku kuma kuna hanuwa, kuma kuna saka kanku yin abin alheri. Kuna hanuwa daga mummunan abu, kuna saka kanku yin abin alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya sake bayyana mana irin wannan siffar game da al'ummar manzan Allah wanda ya sa ya zaɓe ta a cikin suratul Qalam, tun daga aya ta 35 har zuwa aya ta 36 zuwa gaba. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu za mu sanya musulmi mutanen kirki bayan Allah su zama kamar mujrimai. Malakum kaifa tahkumuna, me ya same ku ne, ya kuke yin hukunci ne? Yo wannan sai ya nuna kai musulmi wanda ka fito daga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai ka alkhairi, amma idan ka gane. To kafin mu je gaba, ko kun san wannan yana daga cikin dalilin da ya sa kafirai suke mana hasada? Yana daga cikin dalilin da ya sa waɗannan miyagu daga cikin Yahudu da Nasara suka kasa zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarsu, suna so he sun ga bayanmu, saboda su sun tabbatar a karan kansu su mutanen banza ne. Kai jama'a, wallahi barin faɗa muku, ba wai kafiranmu na yanzu mutanen Banu Isra'il ko mutanen Amerika su Donald Trump su wane ne da waye ba. Tun zamanin Fir'auna, Fir'auna da kansa Allah ya nassanta mana cewa ya san ƙarya yake ba akan gaskiya yake ba. To na rantse da Allah, yadda kakan waɗannan shine Fir'auna ya san cewa akan ƙarya yake, ya fahimci haka, ya tabbatar da haka, amma ya ci gaba da dogewa yana yaƙar Annabi Musa da hi da mutanensa. Wallahi wallahi waɗannan mutanen gado suka yi daga kakansu Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana game da Fir'auna, ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa jahadu biha, mutanen Fir'auna da Fir'auna sun yi jayayya da addinin Allah, sun yi jayayya da manzancin Annabi Musa, sun yi jayayya da littafin da Annabi Musa ya zo musu. Amma fa wastaiqanatha anfusuhum, rayukansu da zukatansu sun tabbatar Annabi Musa fa da gaskiya ya zo. La hawla wala quwwata illa billah. Wastaiqanatha anfusuhum, suna da yaƙini akan cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. Me yasa suka yi wannan jayayya suka yadda? Allah ya ce zulman wa uluwa, saboda tsantsar zaluntar kansu da kuma neman ɗaukaka da ɗagawar duniya. Wannan ya sa Fir'auna ya ƙi karɓar gaskiya, wannan ya sa Fir'auna ya ƙi karɓar musulunci, wannan ya sa Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa.
To wallahi idan kai ma ka siffantu da irin wannan siffar ta Fir'auna, to ka bi layinsu. Yasa Allah ya ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar tashin alkiyama duk alayen Fir'auna, ina ma'ana alayensa? Ahababuhu wa ahzabuhu, masoyan Fir'auna da kuma rundunarsa, wa atba'uhu, da kuma mabiyansa a cikin aƙida, a cikin suluki, a cikin kafirci, a cikin mu'amala. Duk wanda ya bi layin Fir'auna, Allah ya ce na rantse da Allah sai na loda shi a layin Fir'auna a ranar tashin alkiyama. Saboda haka babu abin da ya rige wa musulmi illa ya riƙe wannan addinin. Kuna ga yadda duniya yanzu ta saka addinin musulunci a gaba. Abin takaici da ban haushi shine wai nama na jan kare. Daidai lokacin da waɗancan suke mana hassada game da wannan addinin, a daidai lokacin kuma mutanenmu suke ainihin wato nisantarsa, suke saba masa. Yanzu ku lura, tun da Donald Trump ya declaring Najeriya a matsayin ƙasar da take musguna wa Kiristoci, bai gushe ba yana ƙara bankaɗo abubuwan da suke nuna tsantsar gabarsa ga addinin Allah, tsantsar gabarsa ga musuluncin da muke yi. Na rantse muku da Allah, duk wata magana siyasa ka ajiye ta, duk wata tunanin tattalin arziki ka watsar da shi, duk wani abu da kake tunanin wai shine yasa ake mana wannan gabar da wannan ƙiyayyar, na rantse da Allah ba shi ba ne, kawai addini ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. To sai dai sai Allah ya wata magana wata ta burge mu, sai ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, Allah ya ce falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Wanda suka fitini muminai, wallahi America ta fitine mu, amma wallahi sai Allah ya yi maganinta. Ku duba ku ga tunda suka yi wannan maganar ba a je ko ina ba, suka fito suka bayyana kan cewa hukumar Hizba da aka kafa a Kano sai an rusa ta. Kuma ina gaya muku wannan maganar ba su batta ba. Na sha in zo in faɗi magana a nan, wasu suna ganin kamar wasa ne. Kafin Donald Trump ya kaddamar da hari a Najeriya, na zo nan na faɗa, na ce muku wannan mutumin mahaukaci ne zai gabatar da harin nan. Wasu suna ganin kamar wasa ne, sai gashi ya gabatar. To yanzu ya zo ya yi magana akan cewa sai an dakatar da Hizba a Kano don ya nuna gaba da ƙiyayyarsa ga addini. Ba wata maganar siyasa ko wani abu, ƙarya ne. Addininmu ne ba a so, musuluncinmu ne ba a so. Da ya gama wannan kwarmaton sai sake dawowa ya ce ya ba da dala miliyan 200, dala miliyan 200 a je a yi aikace-aikace a asibitocin Kiristoci don nema musu lafiya. Don haka a je a yi gyare-gyare. Haka ya turo kuɗi dala miliyan 200. Banda wannan, yanzu gashi kwanan nan a cikin satin nan ya yi declaring Kwankwaso akan cewa wai Kwankwaso yana daga cikin waɗanda suke musguna wa Kiristoci a Najeriya. Wanda wannan maganar mutane suna ganin ta suna ɗaukata ta siyasa. Wala Allah wani wanda bai tare da Kwankwaso a siyasance zai kalli wannan magana a matsayin abin farin ciki a gurinsa, saboda baka da hankali, baka san cewa ana yaƙar ka ne ta dalilin yaƙar wani naka ba. Kai kuma kana amfani da ƙiyayyar da ke tsakaninku da gabar da ke tsakaninku ta siyasa, kana nema ka yarda da wannan magana har ma ka ingiza ta. Domin na ga wasu har sun fara ingiza wannan magana, amma dai mun ga wasu bayin Allah nagari waɗanda suka fito suke a ginsun wannan magana. Me ake so a nuna mana shine mu muna zargin wasu abubuwa, shine duk wasu fitattun mutane a arewacin Najeriya da waɗanda suke iya magana a madadin mu musulmi, da waɗanda suke ƙoƙarin dawo da martabar mu, da wanda aka gane suna kishin yankinmu da ɓangaren mu, so ake sai an ragargaza su, an ɓaɓɓalla su, an hukunta su, kai in ta kama ma a kashe su saboda su daina kishin mutanenmu, saboda kishin mutanenmu da suke yi. Amma wani saboda siyasar banza sai zo ya goyi bayan waɗannan kafiran akan irin waɗannan maganganun da suke yi. To ina gaya muku ire-iren wannan darajojin da suka karanta a littafinsu, da ire-iren waɗannan ni'imomin da suka karanta a littafinsu, da ire-iren waɗannan martabobin da Allah ya yi wa wannan al'ummar, ita ne ta damu waɗannan mutanen. Yasa Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Wallahi da yawa daga cikin kafirai sun yadda addinin musulunci gaskiya ne, har ma suna fatan ina ma su ma su zama musulmi. Amma me ya hana? Hassada ce ta sa ba za su bi mu ba, ba za su yarda da mu ba. Wadda kathirun Min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran. Me Allah ya ce a gaba? Sai ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Sai Allah ya ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun yi fata, sun yi godo, sun yi ƙoƙari, suna ƙauna, law yardunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma su mai da ku arna bayan da kuna musulunci. Kai da kake wasa da sallar, to kana ji yanzu so suke ka barta ma gaba ɗaya. Kai da ka zama ɗan iska kake yawon TikTok, to ka ji so suke dama ka zama haka. Kai kama bar addinin. Har yanzu in zaka fita tsirara kai yawo, in dai zaka amsa sunanka musulmi, na rantse da Allah har yanzu mutanen nan baka burge su ba, har yanzu baka burge su ba. Abin da suke buƙata da kai shine ka fita. Yanzu kuna ga Donald Trump, saboda munafurci, taron addu'a aka yi a America, ya fito karara karara ya yaba wa matar shugaban kasa saboda gwagwarmayar da take yi da ƙoƙarin da take wajen ciyar da addinin ta gaba. Abin da ya faɗa kenan karara, ko ba karara haka ya faɗa ba? Karara ya ce saboda tana taimakawa addininta, tana taimakon coci-cocin da take wakilta, take jagoranta. Mu daga saman bakwai aka jefo mu, ba mu da wani abun yabawa. Ina intellectuals namu da ba za ku dinga rubuce-rubuce akan waɗannan abubuwan ba? Me yasa ba za ku yi rubutu ku nemi visa duk ta inda aka shiga aka fita, ku tafi har gaban Amerikawan ku tabbatar musu da capacity musulmi ba? Kowa ya ja baki ya yi shiru. Ana ɗaga darajar wasu kuma ana cewa wai ba addinin su ake ɗagawa ba saboda munafurci. Mu kuma ana dankwafe mu, ana cewa ba addinin mu ake dankwafewa ba. Wane ya sauka daga mukami, musulmi ne, an ɗauko wani wanda ba musulmi ba an naɗa, kuma in kai magana a ce ba addini ba ne. Ministan tsaro ya sauka, an ɗauki wanda ba musulmi ba an naɗa. Shugaban jam'iyya ya sauka, an ɗauki wanda ba musulmi ba an naɗa, kuma ma wanda ya fi kowanne irin kafiri a ƙasar nan tsanar addinin musulunci, da rubuce-rubucensa da maganganunsa tun tun tale-tale, ba shi da aiki sai against ɗin musulmi da musulunci ga baki ɗaya. Ya zagi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya ce shi ya haddasar da duk wani ta'addanci da yau ake ganin sa a Najeriya. Ba kwa kishin naku ku? Ba za ku iya fitowa ko a midiya ka yi rubutu ba? Ba za ka iya fitowa ka je a kafa ma kyamara yadda ai ma kafa ma kyamara ka yi hayaniyar banza, ba za ka iya yin ta ka keɓe addinin ka ba? To ku sani, wallahi addininmu yana da kima, yana da mutunci. Ba inda za mu samu rahama in ba ta wannan addinin ba. Wallahi duk wanda zai wulaƙanta mana shi, na rantse da Allah sai inda ƙarfinmu ya kare akan shi, ko uban wane ne shi wallahi. Wannan ka'idar mu ce. Saboda haka mu sani ana amfani da siyasa, ana amfani da shugabanci, ana amfani da ƙarfin Amerika, ana so za a yaƙi musulunci a Najeriya, za a yaƙi al'ummar musulmi a Najeriya. Ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba. Kuma dole ne a dawo. Yanzu ga hinan masana, ɗazun da nake ganin Bulama Bukarti, Barista Bulama Bukarti, yana bayani akan cewa wajibi ne da gwamnatin Kano da gwamnatin Najeriya ta fito ta rubuta takarda ta tura har Amerika, ta barranta daga maganar da aka yi cewa Kwankwaso yana daga cikin waɗanda suke gallaza wa Kiristoci a Najeriya. Ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, ba gaskiya a cikin wannan maganar. Yanzu su Donald Trump ɗin da wannan wane ne, Jeffrey ne ko waye ne, ba su ga bidiyon su nan ana nunawa suna zina da ƙananan yara 'yan shekara 5, shekara 6, shekara 7 ba? Ba ga bidiyon su nan an nuna a wani tsibiri na wancan mai kuɗin azzalumi wanda ya mutu 2009, ba ga nan an nuna su suna yanka mutane, suna farfesunsu, suna gasa su, suna ci ba? Amma da ke su wankakku ne, ba wanda ya isa ya ɗauki mataki a kansu a duniya. Sai dai kai musulmi, daga an ga wani abu tattare da kai, komai kankanta, ya tabbata ko bai tabbata ba, haka ne ko ba haka ba ne, sai a ce sai an hukunta ka. Ana so a karya kashin bayan manyanmu ta yadda duk bala'in da ya taso wa yankinmu babu wanda zai iya tsaya mana.
To mu siyasar mu ba ta hauka ba ce, in ma muna siyasa ba ta rashin mutunci ba ne, ba siyasa ce wanda za mu iya barar da addinin mu don manufar mu ba. Muna siyasa ce irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta annabawa: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Annabawan Banu Isra'ila su suke wa al'umma su siyasa. To irin wannan siyasa ta annabawa da manzanni ita muke yi, ba ta hauka da jahilci da rashin hankali da kyamar addini da kuma rashin kishin musulunci ba. Saboda haka in kun ga dama ku yi kulikulun kubura da mu, amma dai mun faɗa muku wannan maganar ƙarya ne. Addinin mu addini ne mai daraja. Bari mu ƙarasa maganganu guda uku sai mu tsaya. Allah ya ce: afa naj'alul muslimina kal mujrimina? Yanzu za mu sanya musulmin kirki kamar mutanen banza? Allah ya ce: malakum kaifa tahkumuna? Me ya same ku ne, ya kuke hukunci ne? Allah ya ce: am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati, cikin suratu Sad, ko za mu sanya waɗanda suka yi imani da aiki nagari kal mufsidina fil ardi, kamar mabarnata a doron ƙasa? Yanzu don Allah, waɗanda suka yi imani cikin mutanen musulmi, cikin mutanen mu bayan Allah, cikin wanda addinin mu ya dame su, cikin wanda makomar mu ce ta dame su, wanzu za su zama daidai kal mufsidina fil ardi, Allah ya ce, kamar mabarnata a doron ƙasa? Wannan barna ne su Donald Trump ba sa yi? Wannan barna ne kafiran nan ba sa yi? Da kashe kuɗaɗe na banza akan cutar da al'umma. A Amerika fa aka yi zaman majalisa, aka yi ƙididdigar kuɗin da Amerika ta kashe wajen ɗaukar nauyin Boko Haram. A cikin Amerika fa, ba a Najeriya aka yi zaman ba. Ga bidiyon nan kowa ya gan shi yana yawo, cewa su suke sponsorin waɗannan mutanen, amma ba wanda ya isa magana a kansu. Amma kai da ke jahili ne, baka san me kake ba, waɗannan mutanen su ne suke cutar da mu kuma suka ɗauki ragama duk wani ta'addancin duniya. Amma yau kai ma kana makale da su, rigar su kake sakawa, wandan su kake sakawa, mu'amala su kake sakawa. Ko da yake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, yace: la tattabi anna sanana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza. Yace na rantse da Allah, in ji manzon Allah, za ku bibiyi waɗannan Yahudawan, za ku yi aiki da duk aikinsu, za ku yi suluki irin nasu, duk inda za su higa su fita a rayuwarsu sai kun yi koyi da su. Sanana man kana qablakum. Kalli matasan mu yau, wannan irin koyi suke? Kalli yan matan mu yau, wannan isuwa suke koyi da su? Kalli duk wani wata al'ummar mu, kalle ta, kalli yadda take bikin aurenta, kalli yadda ake. Yanzu kwanan nan naga wani bidiyo, ni na ɗauka wallahi drama ce da gaske, sai na tabbatar da cewa a magana gaskiya ne. Shine wai wani musulmi zai birthday ɗin 'ya'yansa jama'a, amma kek ne da kayan decorating sanda aka kashe naira miliyan 70. Kek ne aka yi shi kamar katangan nan, sai dai a zo a sa almakashi a yanka. Kek yadda ka san katanga haka aka gina shi. Wallahi da naga bidiyon na ce wannan AI ne ai. Ka san AI in baka yi a hankali ba sai kai baro ka. Na ce wannan AI ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi daga ƙarshe aka tabbatar min da cewa wannan bidiyon fa malam gaskiya ne, musulmi ne. Kullum kana nuna wa al'ummar mu ya za a yi addinin mu ya tsira, ya za a yi musuluncin mu ya tsira, ya za a yi makomar al'ummar mu ta dawo cikin hayyacinta. Amma tana nan tana barnata kuɗi da dukiya akan abin da gado ne da Yahudawa. Yahudawa ne suke yin kek, Yahudawa ne suke birthday, Yahudawa ne suke kaza. Yaranka da ka zo Kano koya musu wannan abu, me kake nufi za su zama nan gaba? Wannan irin tarbiyya kake ɗora su akai? Ka kashe sama da naira miliyan 70 akan birthday, birthday. To kwa lalle za ta zama bad day, bad ba bad ba. Ai akwai bambanci, ina turawan suke sun sani, ai akwai bambanci tsakanin bad day da bad day. Muguwar rana, shegiyar rana, munafukan rana da kuma ranar haihuwa. To yanzu kai ba haihuwa ba, ranar haihuwa ba, muguwar rana ka nuna wa 'ya'yanka wallahi. To wannan shine babbar matsalar da yau muka tsinci kanmu a ciki, daidai lokacin da ake nuna wa al'ummar musulmi. Yanzu jama'a Ramadana muke fuskanta. Yanzu wannan mutumin da raba kuɗin nan ya biyu, miliyan 35, ya ajiye miliyan 35 a akawun ɗinsa, ya sai shinkafa da masara da gero da dawa da madara da suga na miliyan 35 ya raba wa mutanen garinsu. Don Allah za mu ji labari ko ba za mu ji ba? Wallahi sai an ji labari. Kuma Allah ne kaɗai ya san alherin da zai maka, amma ya ɗauki kuɗin ya rusar da su a banza. Don haka al'ummar Annabi Muhammadu, Allah Maɗaukakin sarki ya mata duk wata daraja da kima da martaba. Bari ku ji wani hadisi wanda wala Allah a kansa za mu rufe.
Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda Imamu Al-Bukhari ya rawaito daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Imamu Tirmidhi ma ya fitar da hadisin, hadisi ne sahihi daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Ya ce wata rana a bacci sai aka bujuro min da an tahi kiyama. Ya ce sai na ga gungun annabawa nan, gungu gungu, jama'a jama'a. Ya ce sai na ga wani annabi tare da shi mutanen da suke da shi ba su wuce mutum 10 ba. Allahu akbar. Annabi Muhammadu ya samu mabiya. Wannan yana daga cikin mu'ujiza da darajar manzon Allah lokacin da yake raye da bayan baya raye. Yanzu dunnan mu al'ummar Annabi Muhammadu ne. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Annabi ya ga jama'a gungu da yawa, baƙiƙirin, ba ka iya bambance wani da wani. Amma sai ya ga wani annabi kwata-kwata mutanen da suke tare da shi ba su wuce mutum 10 ba. Ya ce wani annabin mutum biyu kawai ya zo da su ran tashin kiyama. Ma'ana duk gaba ɗaya wa'azinsa mutum biyu ne suka yi imani da shi. Shi yasa kai fatan Allah baka mabiya na gaskiya, ba 'yan hayaniya ba. Domin Bahaushe ya ce da haihuwar yuyuyu gara samun ɗaya kwakwara. Haka ne ko ba haka ba? Da a ce wanda suke bin ka hayaniya ne, shirme ne, amma fa suna da yawa, gara wallahi mutum biyu ko uku su bi ka, za ka samu. Duk dai ba aljanna muke nema ba? To Allah ba mu ita. Dan haka wannan annabi gaba ɗaya mutum, annabi gaba ɗaya mutum biyu ya zo da su filin tashin alkiyama. Sai ce wa nabi wa laysa ma'ahu ahadun. Kai, akwai ma annabin da ya zo ba kowa tare da shi. Yadda Allah ya turo shi haka ya koma lahira, ba wanda ya yadda ya imani da shi saboda jarrabawa. Amma bai daina wa'azin ba, bai daina karantarwa ba, bai daina abin da yake ba. Haka ya tafi gaban Allah, ya je ya tashi, Allah ya tambaye ka, kayi wa'azi? Ya ce nayi. Suwa suka yi imani da kai? Ce ko mutum ɗaya. Sai Allah ya ce to ka gama, tafi aljanna, ka sauke nauyin ka, su kuma za mu haɗa su. Ba shi kenan ba? Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Ba a turo mutum sai ya sa mutane sun bi gaskiya ba. Kai dai ka faɗa, ka faɗa, ka huta, ka kuma gama, ka jira Allah zai yi hukuncinsa wallahi. Kuma ranar da Allah ya tashi yin hukuncinsa, wallahi wanda suka isu bihi za su gane kuskurensu. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu cikin wanda ba mu ba Allah ba. Yace idhru fi ali sawadun azimun. Yace kawai sai naga an yaye min wani guri, kawai sai naga jama'a gungu baki kirin. Sai nace alhamdulillah, ina ga waɗannan su ne nawa. Sai mala'iku suka ce a'a, hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da shi da jama'arsa. Me wannan magana take nuna mana? Daga cikin annabawan da suka yi dace wajen da'awa suka samu mabiya, Annabi Musa yana ciki. Ya samu gungun mutane da yawa, annabi har ya zaton ma jama'arsa ne. Sai aka ce a'a, wannan Musa ne. Sai aka ce walakin anzur ila al-ufuq, sai dai kalli sama da shi, gaba da shi, ga wasu mutane can suna zuwa. Yace sai na zuba, yace fa idza, sai na ga sawadun azim, wani gungun jama'a ya fi wannan na Annabi Musa. Faƙila hadhihi ummatu, ya ka ce to waɗannan su ne al'ummarka. Wannan al'ummar taka a cikinsu akwai mutum 70,000 wanda za a saka su a aljanna babu hisabi babu iqabi. Ya Allah ka sa muna cikin wannan 70,000 din, ya Allah. Wannan yana daga cikin darajar Annabi Muhammadu da al'ummarsa, mutum 70,000. To ba wannan ne zai burge ka ba, ta inda za ka ji in Allah ya yarda mu ma za mu faɗo ciki. Bari ka ji a wata ruwaya daga hadisin Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, yace yadkhulul jannata min ummati zumratun, akwai wasu gungun jama'a da za a saka su a aljanna cikin al'ummata. Yace hum 70,000, su mutum 70,000 ne. Tudhi'u wujuhahum, fuskokinsu za su dinga haske, ida'atal qamari lailatul badri. Tudhi'u wujuhuhum, fuskokinsu za su dinga haske, ida'atal qamari lailatul badri, irin hasken wata a ranar daren 14. Allah ya sa muna ciki gaba ke ɗaya. Wannan shine ƙarin ruwaya. To a wata ruwaya har ilau wanda ta ƙara fito da wannan abun, yace sa'altu rabbi azza wa jalla, na roki Ubangiji na subhanahu wa ta'ala, fa wa'adani, sai Allah ya min alƙawari, an yudkhila min ummati 70,000 ala suratul qamari lailatul badri, cewa zai sanya al'umma ta mutum 70,000 a aljanna suna da haske kamar farin wata. Fastazattu, Allahu akbar. Manzan Allah ya ce sai na nemi Allah ya ƙara mu. Allah ya ce min zai sa mutum 70,000, sai na ce Allah ƙara mun.
Fazadani, sai Allah kuma ya ƙara mu akan 70,000 ɗin, sai Allah ya ƙara mu, sai ce ma'a kulli alfin 70,000, kowanne dubu suna tare da mutum 70,000, wato 70,000 kuma sau 70,000. Bayan Allah da muna ciki, in Allah ya yarda, insha Allah muna cikin waɗannan. Ma'ana an ba shi 70,000, da ya nema a ƙara sai aka ce to 70,000 ɗin an ninka ta sau 70,000. Ai wallahi idan baka yi aikin da ka faɗo cikin waɗannan ba, ka yi asara wallahi. Don haka mu dage kawai mu ga cewa mun shiga cikin wannan 70,000 ɗin, ko da na farko ne. Balantana a ce na 70,000 sau 70,000 kuma duk ba ma ciki, wallahi asara ta tabbata. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. To wannan shine ya ce thumma yahfi rabbi bi kaffihi thalatha hasayat. Bayan waɗannan mutum 70,000 sau 70,000, waɗannan Annabi Muhammadu ne ya roƙa Allah ya bashi. To bayan an gama da su, sannan manzon Allah ya ce Allah zai kwasa da hannunsa ya kwashi al'ummar Annabi Muhammadu. Idan ya damƙa ya kwasa, sai ya zuba su a cikin aljanna. Sai ya ƙara kwasa ya kwasa, sai ya zuba su a cikin aljanna. Sai ya ƙara kwasa, sai Allah ya yi kwasa sau uku, in ji Annabi Muhammadu. Jama'a, ai 70,000 baka ciki, ai 70,000 sau 70,000 baka ciki. Allah ya yi kwasa, kai ka san waye Allah kuwa? Kai ka san kwasar Allah kuwa? Allah ya yi kwasa ta farko baka ciki, ya sake kwasa ta biyu baka ciki, ya sake kwasa ta uku. Allah kar ka haramta mana wannan rahama ya Allah. Allah ka azurta mu da wannan alherin ya Allah. Allah ka tara mu cikin wannan aljannar ya Allah. Allah ka sa muna da rabo a cikinta ya Allah. To wannan hassadar su ne kafiran duniya suke mana. Sun san waɗannan hadisan, ina gaya muku, sun san waɗannan ayoyin, suna karanta littattafanmu. Don haka Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada ce. Sun san cewa su addinin da suke bi na ƙarya ne, ba su da wannan alkawarin tsakaninsu da Allah. Don haka su ya za a yi su raba mu da namu addini? Don haka 'yan matanmu TikTok, matasanmu suna rungumar 'yan mata, suna wane ne, ana musu bidiyo, suna tsalle, suna rawa, barayi, masu sata, mazambata, maciya amana, mugaye, masu kashe bayan Allah. Shikenan sai a lalata ma addini, a lalata ma makoma, a lalata maka, saboda wannan darajar da Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammadu kar ka same ta. Allah ka tsare al'ummar mu ya Allah. Allah ka dawo da mu cikin hayyacin mu ya Allah. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka saita wannan ƙasa ta mu, ka dawo da ita cikin hayyacinta ya Allah. Ya Allah, abinda ake bin al'ummar musulmi a wannan ƙasa na bita da kulli da kuma ainihin wato zamba da ƙoƙarin daƙile su da ƙoƙarin karya su, ya Allah kar ka ba wanda suke wannan aikin nasara ya Allah. Allah ka karya kashin bayan makiyan addini ya Allah. Duk wanda yake kyamar wannan addini, Allah ka ruguza lamarinsa ya Allah. Wanda yake son mu, yake son addinin mu, yake son makomar mu, yake son makomar addinin mu, Allah ka hada mu da shi a aljanna ya Allah. Allah ka taimake mu da mu da shi a cikin wannan duniya ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya ya Allah. Wannan azumi Allah ka kai mu cikin sa lafiya. Allah ka ba mu ikon azumtar sa. Allah ka ba mu ladan abin da za mu gabatar a cikin sa na ibada. Ka ba mu lafiya na gabatar da tafsiri, da gabatar da tahajjud, da gabatar da tarawihi, da gabatar da duk wani abin da za mu gabatar don neman yardar ka ya Allah. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum.